Ta wace hanya kake ganin za a iya kawowa ƙarshen matsaloli na rashin tsaro da yake faruwa yanzu a wannan ƙasa ta Najeriya, musamman jihohin Arewa?
To, alhamdulillah, sunana Comrade Muhammad Ali Ringim. Abinda Zaikawo Zaman lafiya a Najeriya da duk duniya da Afirka ma shine adalci. Justice must be dispensed to the dividends of democracy. Ai adalci kowane irin addini mutum yake yi. Ko Kirista, ko Musulmi, ko Buda, ko masu mawo, ko masu bauta Thomas Sankara, ko masu bauta Haile Selassie. Ya kamata a ce a kowane irin hali ake a yi adalci. Duniyan nan ta taso babu adalci a cikinta. Domin abin da yake faruwa a Afghanistan, a Palestine, tsakanin Isra'ila da Palestinawa, duba abin da yake faruwa a Najeriya da sauransu, da Afirka da sauran ƙasashe kusa-kusa nan, irin Democratic Republic of Congo da sauransu, irin su a Habasha da sauransu. Abin da za a yi a duniya idan ana so a zauna lafiya, a yi adalci. A Najeriya kuma a yi adalci. Wa'annan duk a ƙarya ce. Duk abin da ake na tsaro a ƙasar nan, ina so in jaddada maka, ƙarya ne. Rediyon Jigawa ƙarya ce, ba duk makaman da ake da su na ƙarya ne, fake ne.
Wacce hujja kake da ita cewa?
Ina da ita. Yaya za a yi babu a ce Chief of Army Staff, Lieutenant General, a ce jirgin saman da yake ciki zai yi accident, ko tun da ƙasa technically injiniyoyi ba su gano bayi da lafiya ba, har ya je ya sauka ya dirar da babban jami'in tsaron Najeriya jirgin sama, kuma har ma su kasance dan rahin iya aiki su kansu janarorin da suke ciki ba su da lema na parachute. Ka ce a matsayina na tsohon jami'in tsaro, ba su da lema ta sauka, ba parachute, ba su da ita. Ko a ruwa yan wajen kebun nan da suka faɗa ba life jacket ba ne. Kowane guri akwai professional abubuwan da ake yanzu su har su kai jirgin sama ya taso da general, full lieutenant general a sama da generoli, amma ba su da lemar sauka in case a matsayinsu na sojoji ko jirgin zai samu wata tangarɗa a matsayinsa na karfan nasara. Saboda haka da wani amoka da wani AK-47 da wata wacece da wani waye, duk ƙarya ne, fake ne. A bani Najeriya 2023, in Allah yadda zan siyo makaman da shekara guda ba wanda ya isa ya ce kes, ko ƙwaro bai isa ya ce kes ba.
Kwamarar, to kana siyasa ne tunda yanzu tsari ake sai kana siyasa za ka samu shugabanci?
Na siyasa, ɗan takarar shugaban ƙasa ne, ba ka gani na sama. Ni ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar PRP. Ni ɗan takarar shugaban ƙasa ne a jam'iyyar PRP 2023 in Allah ya.
Ko shi ne dalilin da ya sa ka sa wannan jan riga da kuma tambari logo na Najeriya?
Kuma To ai shi ne yasa dole ne a matsayina na ɗan takarar shugaban ƙasa in nuna fes me alamun kishin ƙasar, ko tutar Najeriya ko Device of the Federation ɗinta a ɗaukaka shi. Ai ba ya gahi ne ba, a jikin riga ne na sa babban riga mai mutunci, ko a Madina na ja sallah da ita, ko kaga na mutunta shi. Saboda haka shi ne yasa ina kiran 'yan Najeriya, ni Comrade Muhammad Ali, abokina ce muku ni ƙwararre ne a harkar tsaro, gaskiya ne. A bani Najeriya 2023, in Allah ya yarda zan siyo makamai, zan ɗauki yara kamar miliyan 50 soja.
Amma kwamar da harkar nan ta tsaro.
Comrade, in English version, please. In English version.
Ladies and gentlemen, as I've introduced myself, my name is Comrade Mohd Ali Ringim. I'm a presidential aspirant for incoming 2023 general election in Allah under the platform of People Redemption Party, PRP. And why I have sought this, I had already introduced it, that a good patriotic Nigerian who is interested in safeguarding and protecting the lives and properties of Nigerian subjects, there is need for one to show a sign of patriotism by promoting the Nigerian logos, emblems, national flags, and the device of the federation. And yeah.
Comrade, okay, go ahead.
Carry you can ask question. No, you can't be talk to me without putting the question in. Put your question there.
You are a presidential aspirant.
I'm a presidential aspirant, inshallah, 2023.
And you want to take over 2023.
I want to take over the Federation of Nigeria
How will you assess?
from the hand of our distinguished leader, Alhaji Muhammadu Buhari GCFR, in order to bring Nigeria into one as it is a task that must be done to keep Nigeria one. Let Biafrans, let Oduduwas, not Yusufias, not Osmanias, to be aware that Nigeria must be one. Is a task General Yakubu God, and I will love it up to the second coming of Jesus Christ and Mahdi. Any question, Daro?
Yes, you want to take over from Buhari. How will you assess his 6 years in office?
At least good. Good. Because we are not under war and we have not suffered any coup d'etat as it happens at Mali or at Sudan or at somewhere else within the African continent. And it happens that our president incumbency had not died as president of Tanzania had died.
But there is insurgency, banditry, armed robbery developing the country.
That's what I told you. The insurgency, kidnapping, cattle rustling, and so on and so forth is man not war.
In general, how can you control them?
I have witnessed Nigerian Civil War, 1967 to 1970. So I knew what is war, I knew what is riot, I know what is disturbances, I know what is fanaticism, I know what is extremism, and so on and so forth. So Nigeria is now at peace. We are living at peace. We are sleeping. At least 65% of Nigerians were sleeping. Even though with one head, they are high, they are sleeping. And they are born children, marrying, transacting some part of lawful businesses within the communities.
Please, please, seriously, you don't have money at hand, and now you are claiming that you are comrades. How do you think that you will win the election on 2023?
Although Nigerian politics relied upon financial money, sponsoring candidate, publications, advertisement, arrangement, transportation, and so on and so forth. But I believe that Nigerians, with my good aims and objectives, they will contribute their money thereof to elevate me, to and nominate me, and vote for me to become the legitimately elected president 2023.
Finally, what is your message to the Nigerian citizens as a presidential contestant?
My message to the Nigerian citizens, as a citizen Nigerian, I am soliciting and supplicating for all Nigerians to keep calm and quiet, and all these disturbances to be eradicated, and the kidnappers supposed to come forward and establish leadership so that we will know them, so that we will start negotiating with them how to find the lasting solution of their social problems. The problems is their social problems. You married nice women, beautiful girls, riding nice cars in the town, plotting children and so on and so forth, bring your good children while they are in bush, living in poverty, hunger and diseases.
Thank you, thank you, comrades. Thank you for your contribution.
They must jealous you. So they need for justice.
Thank you for your contribution, comrades.
Yeah.